Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kano da Kaduna da Sokoto da Katsina da Birnin Kebbi da Gombe. Haka kuma ana sauraron Idon Mikiya a gidan rediyon Unity FM a Jos. Ana kuma iya kallon shi a gidan talabijin na Faran Wata mai watsa shirye-shiryensa a dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya fili ne da yawan da 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin bita ko sharhi kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya fili ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro akan irin labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Yau a zauren namu, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Umar Faruk Musa, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai kuma Muhammad Ishaq Usman, shi ma dai mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ga kuma Sha'ibu Mungadi, dan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ana ci gaba da mai da martani dangane da sanarwar da gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya bayar cewa Fulani makiyaya su kwashe nasu ya nasu su bar jihar. 'Yan sandan Najeriya sun ce sun cafke wasu ma'aikatan Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da ake tuhuma da laifin haɗa baki domin a sace wasu ma'aikata ko kuma malaman makarantar. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce kiraye-kirayen da ake na sake fasalin zama a ƙasar nan bai isa ya warware matsalolin da take fuskanta ba. Za kuma mu leƙa Amurka mu ji irin bukukuwan da aka yi na rantsar da sabon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa mace ta farko, wato Kamala Harris. To jama'a, bari mu fara da labarin wato martan da na ana mayarwa dangane da sanarwar nan da aka ko kuma umarnin da gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya bayar na cewa lallai wato makiyaya Fulani su kwashe nasu su bar wannan jiha ta Ondo. Wannan bai rasa nasaba da tashe-tashe hankulan da ake zargin su makiyayan suna da hannu a ciki. Sai da gwamnatin tarayya ta tsarabta mai da martani, ta ce wannan kalami nashi kalami ne mai iya tunzura jama'a ya kawo tashin tashina. Mun yi magana wannan sanarwar da shi mai taimakawa shugaban kasa ta fannin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya bayar. To yanzu kuma na ga ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ita ma ta fito ta mai da martani, tana cewa wannan kalami na gwamnan Rotimi kalami ne na takala, na takalo fitina, ita kuma fitina kwance take. Ita kuwa ƙungiyar Afenifere ba haka ta gani ba, ta yan kabilar Yarbawa zalla, ta ce tana goyon bayan matsayin da shi gwamnan ya ɗauka. Shi kuma gwamnan ya ƙara da cewa ai ita ma gwamnatin tarayya da ta fito tana sukar umarnin da ya bayar ba ta san halin da jama'ar jihar shi suke ciki ba ne. To Umar, kana bin diddigin wannan labarin, na ga ita ma hatta ƙungiyar Miyetti Allah an ce shugabanta a jihar wato Bello Garba ya ce su ba su da matsala kuma da gwamnatin jihar, domin ba a ce musu su tashi su bar jihar ba, illa dai ana neman haɗin kansu ne domin a yaƙi bara gurbi daga cikin Fulanin da suke kawo tashin tashina. Ya kaga wannan al'amari?
Wato maganar da Garba Bello, wanda shine wakilin ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Ondo, ya yi na cewar gwamnan ya gana da su kuma su bai ce masu su tashi daga jihar ba, ya ce masu ne su ba da haɗin kai domin a yaƙi masu aikata ta'addancin da ke cikin dazuzzukan nan, ya kawo kamar shakku a tunanin mutane game da manufofin gwamnan. Shin yana yaudarar Fulanin ne wanda su ne 'yan ƙungiyar Miyetti Allah a jiharsa domin kada ya samu rigingimu da su Fulanin da watakila suna hidimomi da shi a jihar tun da an san su? Ko ku a'a, 'yan al'ummar shi na Yarbawa ne yake so ya burge cewa ya ɗauki wani mataki irin wannan domin ya nuna shi jajirtacce ne ko jarumi ne wurin kare al'amuran da ya shafi 'yan ƙabilarsa? Idan ka dubi bayanin da ita ƙungiya Afenifere ta yi, kaga a rufe idonta yake dama, ba mamaki za a ce eh, ai dama arina cewar za su goyi bayan duk wani mataki da gwamnansu ya ɗauka domin shine zai kare kansu da kansu. Amma kuma abin da ƙungiyar dattawan Arewa take magana a kai, shi ma kaga ba mamaki dole su yaƙi wannan ra'ayi na gwamnan, domin ko da waɗanda ake so a tozarta ba wai 'yan arewaci ba ne, cewar Fulani ne da dokar ƙasa ta ba dama kamar kowane ɗan Najeriya shi ya wace ya wace cikin ƙasa, shi zagaya, shi yi mu'amala ba tare da tsangwama ko damuwa ba, dole su fito su mai da martani akan abin da gwamnan Rotimi ya yi. Idan ka haɗa duk maganganun duka, za a dawo akan turba guda cewa ita gwamnatin tarayya ita da ke da haƙƙi na ɗaukan mataki akan wannan gwamnan, domin ita ke da haƙƙi na kare 'yan ƙasa daga fitintunu. Domin ba mamaki wani gwamna a arewa ya wayi gari ya yi mafarki cewa zai ɗauki wannan mataki, kuma ya ce duk wani bayarwa da ke jiha shi ya ba shi kwana kaza su tashi, ko kuma ƙungiyar nan na matasan arewa wanda suka taɓa ba 'yan al'ummar Ibo wa'adi su tashi, aka kusan kawo hayaniya cikin ƙasar, za su iya hitar da irin wannan sanarwa sai to Yarbawa da ke jihohin arewa sun ba su wa'adi su kwashe ko kuma su ɗauki mataki a kansu. Irin wannan ne ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan gwamna, ta hito ƙarar ta jajirce kada a bari wata rigima ta faru a matsayin wannan, domin dokar ƙasa ba ta ba da damar a hana wani ɗan ƙasa komi laifinsa a ce jinshi gaba ɗaya ya shafi abin da al'umma, abin da wani ɓangare yake yi. Kowa ya yarda cewa ba wai Fulani ne kaɗai ke wannan ta'addanci na satan mutane da fitintunu ba. Ashe kamata yi a ce gwamnan ya ba da sanarwa cewa za a ɗauki mataki akan duk da ke wannan ta'addanci, sai amfani da ƙungiyar Miyetti Allah da yake ganin cewa suna iya yin wani abu a yi wannan aiki. Amma fitowa ya ce ya ba su wa'adi su bari su bar jihar, shi lauya ne, babban lauya kuma shugaba ne, kuma dokar ƙasa ya santa, babu inda aka ba shi damar duk hitinar da ake yi, duk wani jinsi da ke wata hitina ba zai yi musu duka 'ya'yan Katsina ya kore su daga jihar ba, sai dai shi mataki na doka domin a kori masu barna daga jihar, ba wai duk wani bafulatani da ke daji a ce ya bar wannan dajin ba.
To Muhammad, an yi maganar cewa shi gwamnan nan ba bai jahilci doka ba, ya san doka, babban lauya ne, kuma ya ma taɓa shugabanta ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya. Da ya fito ya wannan magana, yanzu kuma da aka mai da martani, na ga yana cewa gwamnatin tarayya ba ta san halin da al'ummar jihar shi take ciki ba ne. To ta iya yiwuwa ya yi haka ne domin ya jawo hankalin gwamnatin tarayya ta san cewa lallai akwai babban matsala a cikin jihar nan tashi, duk da cewa ko yana daga cikin waɗanda suka jagoranci kafa ƙungiyar tsaro ta Amotekun a yankin kudu maso yammacin Najeriya.
To kusan za a ce hakan, Matazu, domin idan ka duba kamar barazanar da ya ta farko, kusan abin nan ne da ake kira wai a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Sannan kuma idan baka manta ba, su wannan yanki na arewa, kudu maso yammacin ƙasar nan, kusan suna tafiya ce da ajanda tasu irin ta ƙabila. Shi yasa kaga a siyasance ma ba su taɓa shigowa aka tafi da su a matsayin Najeriya ƙasa ɗaya ba, sai a wannan karan da aka haɗa wannan haɗaka a jam'iyyar APC misali. Sannan kuma ai kaga yana fitar da wannan sanarwa, wato da aka ɗan samu cece kuce, aka samu martani daga arewacin Najeriya, sai Afenifere ta fito take cewa tana tare da shi 100% ido a rufe. Shin a daidai yake ba a daidai yake ba? Sannan kuma kafin duk waɗannan abubuwan, in ka tuna lokacin mulkin soja, ai da rigima ta kai rigima sun taɓa ba da irin wannan sanarwa ta cewa 'yan arewa su tarkata nasu ina su su bar Lagos. Aka zo aka samu zaune gari banza, aka haɗa ƙungiya, aka tada rigima, aka karkashe mutane a wannan lokaci. Da yawa wasu 'yan arewa da suke sana'o'i, ƙananan sana'o'i, musamman canjin kuɗi da sauransu, kusan sakamakon wannan rikici na OPC suka dawo nan garin. Saboda haka ba yau aka fara ba, amma babban abin tsoron a cikin haka a tarihin Najeriya shine idan ka koma tarihin aware, ma'ana rigingimun da suka taso gab da ɓallewar wato yaƙin basasan Najeriya, kusan irin wannan yanayin aka samu kai a ciki. Kuma magana ce ta fara daga magana fatar baka, daga irin wannan 'yan rigingimu na kan titi ta zo kusan a lokacin ta so ta lankwame ƙasar in ba dan Allah ya rufa asiri. Don haka dole yanzu halin da ake ciki, musamman a yadda Najeriya ta tsinci kanta a ciki, a hali na taɓarɓarewar tattalin arziki da siyasa da kuma rarrabuwar kawuna, gwamnatin tarayya ya kamata ta fito wato ta tsawatar ma irin su gwamna Rotimi na jihar Ondo da sauran duk wasu ɗansu gwamnoni, ba ma a wannan yanki ba, a kusan faɗin ƙasar illahirinta, da duk wanda zai kawo batu na ƙabilanci da wato ko batun addini ko wani batu na son zuciya da ya saba ma wato al'adar tsarin haɗaka da aka taho ana tafiya a kansa a Najeriya.
Sha'ibu Mungadi, idan har shi gwamna Rotimi ya san cewa wato umarnin da ya bayar bai da madogara a doka ko tsarin mulkin Najeriya, kuma ya san cewa yana daga cikin wanda suka shiga gaba wajen kafa wannan rundunar tsaro Ta yankin ƙasashen kudu maso yamma, wato Amotekun, dan sun yi amanna cewa wannan runduna za ta iya magance duk wata matsala za ta iya tasowa a wannan yanki. Shin me yasa zai fito irin wannan kalami? Wace irin basira ko wace hikima ce kana ganin akwai wani dalili da zai sa ya fito ya wannan irin wannan jawabi a wannan lokaci?
Akwai dalilai da yawa, Matazu. Dalili na farko shine bangarori da yawa na Najeriya sun sha kwantawa su gani ko akwai jini ga jihohin Arewa. Saboda haka takara irin wannan da a jinjina 'yan Arewa a gani su ko mai za su yi in an ce musu haka, ba yau aka fara ba. A can baya, kamar yadda Faruku ya faɗa, an yi har waɗansu 'yan Arewa suka dawo suka mai da martani, suka ce su ma sun ba da adadin lokaci a tashi a bar musu ƙasarsu. 'Yan Niger Delta sun yi haka, su ma 'yan ƙungiyar Yarbawa sun sha yin haka. Ƙungiyar Afenifere, Matazu, dama ai ita duk wani abu da wata ƙungiya ta yi, wato matsawar ya saba da muradanta, ko kuma wata kabila ta yi matsawar ya saba da muradan Yarbawa a Najeriya, Afenifere za ta fito ko ta la'anta ko ta goyi baya. Saboda haka abinda Akeredolu ya yi, ba mamaki idan Afenifere ta ce ta goyi bayansa. Wato sai a tambayi Akeredolu, gwamnan Ondo, shin idan aka kori Fulani daga cikin dajin jihar Ondo, shikenan Ondo daga nan 'yan sanda ma su jaye, ma'aikatan tsaro su jaye, babu sauran aikin ɓata gari? Domin ana aikata ɓarna a jihar Ondo, kuma an san cewa ba Fulani kaɗai ke aikatawa ba. Kafin a fara wannan barna da Fulani ke yi a arewacin Najeriya, can baya wasu ƙabilu ne na kudu su ake kamo da fashi da makami da duk wani babban laifi da aka yi a arewa. Amma ba a taɓa jin wani gwamna na jihar Arewa ko wani shugaba ya ce ai yan wata ƙabila su tashi su bar arewa ba. Saboda haka idan da ka ce za a kori Fulani a dajin Ondo, to sai idan in an kore su ba za a sake aikata barna ba, shikenan sauran ma'aikatan tsaro masu tafiya su Ondo ta yi lafiya. Wato abu ne irin na soke burutsu na waɗansu gwamnoni waɗanda ke da zimma ta zama wato wasu, wato waɗanda ke da guri na siyasa, suna so su zama su a kalle su a waɗansu wasu jajirtattu a ƙabilunsu. Saboda haka yasa ya fito yake yin wannan abu. Kamar yadda Muhammad Usman ya taɓa faɗa, ai can baya Peter Obi, gwamna a nan bara na da, ya taɓa yin wannan abun, yasa 'yan arewa cewa dole kowane ɗan arewa sai an mai takardar shaidar ɗan ƙasa ya rataya a wuya sannan zai yawo jihar Anambra. Wannan abin da ya yi, yayi ne don ya burge 'yan ƙabila Ibo a wannan lokaci. Ya burge su, sun tafa masa. Amma me ya faru? A lokacin da Atiku Abubakar ya jawo shi domin ya masa mataimakin shugaban ƙasa, wannan abin da ya yi sai ya dawo yana bin sa. Kaga yanzu Akeredolu ɗan siyasa ne, ba mamaki wani ɗan siyasa arewa ya bushi iska ya ce yana so ya ɗauko shi mashi mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma shi ya fito ya ce yana so ya wata siyasa ta ƙasa. Ba za a manta da irin waɗannan abubuwan da suke yi ba.
To madalla, da yake magana tsaro muke yi, ina ga har wa yau gara mu dan kaɗo nan zuwa jihar Kaduna, inda rundunar 'yan sanda ta ba da sanarwar cewa ta kama wasu ma'aikatan wato jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a bisa zargin suna ƙulla maƙarƙashiyar sace wasu malaman makaranta domin neman fansa ko wani abu. Tun a kwanakin baya lokacin da aka ba da labarin an tare wata mota da ta ɗauko ɗalibai daga jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, aka fara magana cewa akwai haɗin baki tsakanin wasu jami'an tsaro na makarantar da kuma waɗanda suka sace mutanen nan. Umar, wannan labari da ka ji ya baka mamaki ko kana ganin komai ma na iya faruwa? Wato yadda yanzu a Najeriya ta zama mutane suna cewa na kusa da kai ma shi ne zai sa a zo a yi maka ɓanna ko ta'annati.
E, gaskiya wannan bayani da ya faru a Zaria bai zo da mamaki ba, saboda ai bayan jami'an tsaro na jami'ar, a cikin garuruwan ma da ake aikata wannan barna, in ka bincika da kyau akwai bargubin 'yan sanda da sojoji da waɗansu jami'an tsaro da ke da hannu a irin wannan barnar da ake yi, na ba da bayani kuma ba da makamai ko taimakawa ko kawar da kai idan an yi barna da dai sauransu.
Matsala babba, Matazu, shine makwabci da makwabci ma, ga wasu ma da ke shiryawa iyayensu a saci iyayensu don su karɓi kuɗaɗe. To kaga tunda har ma cikin gida ana yi, bai zo da mamaki idan jami'an tsaro suna yi. Amma me dalili? Domin ba a hukunci. Ai inda an ce wanda ya yi satan mutum don an sa kuɗin fansa a kashe shi, a mai hukuncin kisa, wanda ya ba da haɗin kai shi ma a mai hukuncin kisa, za a ga cewa ba za a yi ba.
Amma duk doka ta tanadi hukunce-hukuncen waɗannan, kuma na san a wasu jihohi ana yanke musu hukuncin kisa, sai dai aiwatar ne yake da wahala.
Ba a ma yi hukuncin ba na cewa a je a kashe ba ma. Ai ko ma an yi, mun sani an shirya waɗansu gwamnoni da ba sa sa hannu. Amma mu ga dai an kama masu ɓarnar. Ya aka yi Katsina, ba an kama ba aka ba da beli, kuma da aka yi kulle-kulle aka har yanzu ba a hitar da sanarwa Katsina wani hukunci aka ɗauka, wani bincike aka yi akan wannan badakalar da ta shafi manyan jami'an shari'a da jami'an tsaro akan saki yan satan mutane da ya faru a cikin jihar ba. Irin wannan abu ne da ya faru a wurare da yawa, Matazu, wato ba da gaske ake ba yaƙi da ta'addanci. Muddin ana kamawa ana saki. 'Yan sanda sun sha gaya mana labarin cewa sun taɓa kama 'yan satan mutane so biyu. Sun kama su so farko na farko suka kai su aka tsare har gaban kuliya, aka ba da su beli, aka sake kamo su karo na biyu sun yi. Kuma 'yan sanda suna da bayanai tabbatattu, ba wai zargi ba ne kawai, tabbatarwa ne kawai za a yi a kotu. To irin wannan matsalolin na hukunci in ba an shi, Matazu, mu dai ba mu ga ranar da za a ƙare ta'addanci a Najeriya ba.
To Muhammad Ishaq Usman, daga magana da Umar ya yi, wato abin ta ko'ina an ka duba, na ɗaya makusantanka za su iya zama waɗanda za a iya haɗa baki a cutar da kai. Na biyu, jami'an tsaro can jefi-jefi abin da ba a rasa ba ana samun wasu suma ana haɗa baki da su ana yi. Amma in aka zo ga maganar hukunci, su kotuna kullum suna kukan cewa 'yan sanda 'yan sun tashi kai musu kes ba sa yin bincike mai zurfi yadda in an zo za a iya yanke wannan hukunci cikin lokaci kaɗan a gamsar da kotu cewa eh, wannan ɗin nan shine, kuma daga hujjojin da aka gabata mana muna yanke hukunci. Su kuma 'yan sanda suna kukan cewa su suna zuwa da hujjojinsu, amma kotuna ne suke nuna kamar ba su gamsu ba, sai su ba da belin waɗannan mutanen. Ina mafita?
To mafita ita ce yanzu dole sai al'umma ta yunkura, Matazu, an nemi aku. Yanzu Najeriya fa kusan halin da ake cikin, ka ɗauki fuskan nan ta shari'a da duk wasu ɓangarorin da suka shafi tsaro, wato an raba gari ne, wato mutanen kirki ne da mutanen banza. To saboda haka yanzu al'umma sai an koma an duk mutumin da aka ga alaman nagari ne, na kirki ne, mai kishi ne a kowane ɓangare, a ɓangaren ɗan sanda ne, a ɓangaren alƙalai ne, a ɓangaren mutanen gari ne, su ya kamata su yi gungu su ba wa juna dama. Lalace wannan da kake gani muke ciki, akwai ƙasashen da kullum ina ba da misali sun lalace fiye da mu. Ka ɗauki yanzu Philippines da harkar ƙwaya, tun da Duterte shugabansu ya shigo yanzu ka ƙara jin ana ambaton Philippines a ɓangaren ƙwaya. To magana guda ɗaya tilo ita ce, Matazu, dole ne yanzu akwai waɗanda suke da kishi cikin alƙalan nan da 'yan sandan nan, to su ne idan aka gano sai a tsaya su su taimaka da duk mutanen gari da suka san na kirki ne, a ce to an kamo, an tabbatar an abin da sauransu, a kama a kashe. Kuma yanzu an kai matsayin tunda idan har aka yanke hukuncin ma ba ganin abin da ake bake ko mutum nawa ake kamawa, ka taɓa jin sakamako a ce sai da ce maka an kama, amma ba za a gaya maka sakamakon abin da aka musu ba. To ka ko idan ana tafiya a haka ba wanda zai ji tsoron aikata laifi.
To mun gadi, idan aka ce hukuma ana nufin abu uku dai. Misali, ai su dai 'yan sanda su ne fuskar hukuma, su ne ta hanyar ake iya ganin adalcinta ko zaluncinta. To idan ya zama an ce 'yan sanda ga tasu matsalar, fannin shari'a na biyu shi ma ga tashi matsalar, to na uku shine masu zartarwa, wato babban nan kamar gwamna kenan ko shugaban kasa. In a kes ɗin ma da ake samu a ce eh, 'yan sanda sun kai, an kotu ta yanke hukunci, an yanke hukuncin kisa, gwamnoni an ce ba sa sa hannu a zartar da wannan hukuncin kisan, me yasa?
Wato Matazu, Faruku ya gama magana. Duk matsalolin nan sun tattaru ne ga masu zartaswa, domin da ɗan sanda mai bincike da alƙali mai shari'a da duk wani wanda ke da hannu wajen kawo tsaro, inda ana bincike a gano wanda ya aikata ba daidai ba a hukunta shi, da ba za a aikata ba daidai ba. 'Yan sandan nan suna ƙarƙashin ɓangaren zartaswa ne.
Kuma ana zargi da yawa cewa akwai ma'aikatan tsaro waɗanda ke da hannu dumu-dumu wajen kawo matsala cikin tsaro, suna haɗa kai wato da masu laifi. Ya kamata tun wannan lokaci hukumomin 'yan sanda su tashi tsaye su zaƙulo su, a hukunta su a gani. Binciken da aka yi, an kama, akwai manya-manyan bincike guda biyu a Najeriya da aka yi na masu satan mutane. Guda na farko shine Evans, wani wanda ake zargin shine yafi kowa gawurta ga sana'an nan ta satan mutane, wanda 'yan sanda suka kama Lagos, wanda aka ce ya tara kuɗi na fitar hankali biliyoyi da sauransu. Tunda aka kama shi shekara kusan 4 yau, ka koma jin labarin shari'arsa shiru kake ji. Akwai Wadume shi ma wanda aka kama a jihar Taraba, wanda har a kansa sojoji suka kashe wasu 'yan sanda, da sojojin da suka yi kisan da shi Wadume, ka koma jin labari? Babu labari. Wannan ɗan misali ne kaɗan. Shugaba Buhari ya taɓa cewa a zaɓen da aka za a yi na 2015, ya ce duk wanda aka samu ma'aikatan tsaro suka samu wato da sata akwati a harbe. Amma me yasa yanzu ba za a kirkiro, shugaba Buhari ba zai yi doka ta kai tsaye cewa duk wanda aka gani da satan mutane a harbe ba shi ma, ko ana nuna akwatin zaɓe ya yi rayukan mutanen da ake sata? Su kansu gwamnoni, kamar yadda Faruk ya faɗa, ana yanke hukunci, amma gwamnoni ba su sa hannu wajen azartar da hukuncin.
Me yasa?
Ko an yanke hukuncin a kashe mutum, sai gwamnoni su kisa hannu, domin 'yan siyasa suna da hannu cikin abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro a halin yanzu. Duk mafi yawan masu satan mutanen nan, a zargin da ake yi, ai 'yan siyasar ne, gwamnatocin ne, 'yan siyasar da ke riƙe da gwamnati su ne suka ƙi tanadarwa ƙasa abin da ya dace, har mutane suka waɗansu suka shiga talauci, tarbiyya ta taɓarɓare, makarantu babu, babu aiki da sauransu, su aka shiga cikin wannan mummunan ɗabi'a. Saboda haka ya kamata idan da gaske ake yi, gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye, ma'aikatan tsaro da ma'aikatan shari'a da duk wani wanda aka samu da hannu, da sarakuna, duk wanda aka samu da hannu wajen kawo matsalar tsaro da haɗa kai da masu laifi, a tashi tsaye a hukunta shi, kuma in za a yi a hukunta gaban jama'a kamar yadda ake can baya. Su kansu waɗanda aka kama ɗin nan, ya kamata duk wanda aka kama shi ma a hukunta, jama'a su gani, saboda wannan hukuncin da ake bainar jama'a yana sa waɗansu su saduda.
To madalla, ina ga nan za mu dakata mu dan sarara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Idan mun dawo za mu leƙa Amurka mu ji bikin da aka yi na rantsar da sabon shugaban ƙasa Joe Biden, da kuma yadda gwamnatin tashi ake ganin za ta sha bamban da mutumin da ya gada, wato Donald Trump.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Kafin mu je ga labarinmu na rantsar da sabon shugaban ƙasa Amurka, bari mu duba wato labarin da ya fito yau a wajen wani taro da aka yi nan Abuja, inda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a yake cewa wato batun kiraye-kirayen da ake yi na sake fasalin Najeriya ba zai magance mata matsalolinta ba, a matsaloli masu yawa ko da take fuskanta. A cewarsa batun sake fasalin Najeriya ba yau aka fara shi batun ma lokacin samun 'yancin kai. Ya ce amma akwai abubuwan da dole su ne ya kamata a sake ko a sauya, wato hali da ɗabi'un 'yan Najeriya. Ya ce akwai abubuwa kamar ƙabilanci, a nuna bambanci na addini da kuma son kai, wato harkar 'yan uwa da abokan arziki, waɗanda muddin Ba su aka sauya tunanin ɗan Najeriya a kansu ba, to za a yi ta tafiya ne ana dawowa. Umar, ya ka fahimta daga wannan jawabi? Me ka fahimta daga wannan jawabi na tsohon shugaban ƙasa Jonathan?
Wato jawabi ne wanda duk mai hankali zai yadda, kuma duk mai hankali ba sai ma Jonathan ya gaya masa cewa lallai waɗannan su ne matsaloli na Najeriya ba. Amma abin sha'awa ne a ce shi kanshi a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa na Najeriya ya fahimci hakan. Kuma ko da yake ba mun zo ne za mu duba shi Goodluck Ebele Jonathan akan abin da ya yi a mulkin Najeriya ba, amma sai mu aje mai saƙon, mu yi maganar saƙon da ya gabatar. Na gamsu ƙwarai da gaske cewar bayanan da Goodluck Ebele Jonathan ya faɗi gaskiya halin da ƙasa ke ciki, kuma idan za a ɗora maganarsa a sikeli a yi amfani da ita a kawo canji a Najeriya, zai fi maganar sake tsarin nan da ake cewa a yi. Domin ko ka sake tsarin nan, za ka zo a ce wai kila a rage ma gwamnatin tarayya ƙarfi, a daina kawo wasu ɓangarori suna mulkar kaza, ko an ba wani kaza, ko an yi wani bambance-bambance, ko raba mukamai da dai sauransu. Duk abin da ka yi magana ce da za a dawo cewar ko a cikin ƙaramar hukuma ɗaya idan akwai zargin juna, idan akwai nuna son kai, in akwai bambancin addini da kuma ƙabilanci da son kai da handama da babakere da so ni kaɗai tona maina, wannan zai sanya cikin ƙaramar hukuma ma a samu rigima kamar yadda take a cikin Najeriya a yanzu. Wannan ina jin a dunkule maganar da Goodluck Jonathan yake so ya nuna kenan, cewa matsalar Najeriya ba wai a sake fasalinta ba ne. Matsalar Najeriya shine a yaƙi waɗannan matsalolin na ƙyamar juna, ba a yarda da juna ba, ba a son juna, kowa in ya samu son yake kawo nashi, kowa son yake yi wa jiharsa. Ba mun gani ba game da maganar sojoji ma a yanzu, hafsoshin tsaro kowannensu ya je ya gina jami'a a garinsu, ana yaƙi. To kaga wannan shine wani ɗan ƙaramin misalin ma da za a iya cewa a sojin ma ga irin abun da ake da dukiyoyin jama'a a lokacin da ake maganar yaƙi da ta'addanci. Don haka Goodluck Jonathan ya haɗu magana ta daidai, kuma shi kan shi ya fuskanci irin wannan matsala, kuma ya taka wani ɓangare ko wani abu ya goge shi a sanda yana mulki, kuma za a ci gaba da fuskanta haka idan shugabannin da za su shigo ba za su shigo da yin adalci na fi sabilillahi, na son kowa, bin ka'ida da tabbatar da an raba komai daidai wa daida. Ba za a kawo yan uwa da abokanan arziki ba, a buɗa musu hanyoyin arziki, a ba su mukamai, a kawo wani da yan uwan wance da surukin wanne su ne za su yi abubuwa a Najeriya. Wannan shi ne kawo husuma, shine rigimar, shine ake cewa a sake tsara zaman Najeriya, domin arzikin ana ganin ya tsaya wani wuri bai bazu zuwa sauran bangarori na Najeriya ba.
To Muhammad Ishaq Usman, idan duk na dunkule abinda Umar ya faɗa, ina ga kamar za a iya sa su da sunan cewa matsala ce ta adalci ko rashin adalci a zamantakewar Najeriya, kama daga shugabanni har zuwa ga su waɗanda ake mulka. Wato kamar 'yan Najeriya ba sa yi kansu adalci, ba sa ma 'yan uwansu adalci, kuma babu wato kishin ƙasa. To wasu za su ce maka din aka koma abin da ya kawo wannan shine an haɗa al'ummomi tun sanda aka tashi kafa Najeriya, an haɗa al'ummomi waɗanda al'adunsu da addinansu da sauransu sun sha bamban, ba su fahimci juna, babu kyakkyawar fahimta. Dama aka ɗebo ɓangare-ɓangare, aka zo aka gwamutsa, aka ce dole su zauna. To wasu kuma za su ce maka a'a, ai to tunda dai an zo an zauna, dama ai sai a zauna a me za a yi, me zai ne zai riƙe ƙasar nan? Ba abin da zai riƙe ta illa adalci. Saboda haka dole sai an koma ga adalcin nan. Shin me yasa ɗan Najeriya ba zai tsaya ya ce mun gani ba, shekara kaza da samun yancin kai, rashin adalcin nan ga inda ya kawo mu, me zai hana a kama hanyar koma kan wannan adalci?
Rashin tarbiyya, Matazu. Wato akwai wani faɗi da yake cewa ka ɗauki wato baiwa da Allah ya a cikin ɗan adam guda uku: mulki, ilimi da dukiya. Ka ɗauki waɗannan guda uku, su ne ɗan adam yake fafutukar su tsawon rayuwar duniya, ka ba wa mutum, amma ka zara tarbiyya daga wannan mutumin. Duk waɗannan guda uku in ka haɗa masa ba za su masa amfani ba. Wato abin da wannan jawabi na shugaba Jonathan yake tabbatar maka, Yana tabbatar maka ne cewa shi shugaba Jonathan ya yi sa'ar iyaye. Ko ba komai, irin abin nan ne da ya same shi, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Lokacin da ya zo, dama waɗanda suka san shi farin sani suna cewa Allah ya masa farar zuciya, mutum ne mai kyan zuciya, mai biyayya. Kuma mun gani lokacin kwanciyar mai gidansa a Shehu Musa Umar Musa Yar'adua a asibiti, bai tada hankalinsa, bai komai ba, kusan daga majalisa aka naɗo shi ma ya karɓi ƙasar. To wannan alama ce babba. Sannan kuma wannan duk maganganun da ya faɗa maganganu ne da taku. Sannan kuma batun Najeriya da kake magana, ai lokacin da aka haɗe mu, kowane lardi yana da al'adunsa cikakku, yana da manyansa, yana da dattijansa da sauransu, kuma dattijan suke zuwa su haɗu, da haka aka yi Najeriya. Wato wannan sukurkucewar tarbiyya ya same mu ne a hanya a tafi, ba sakamakon waɗanda suka biyo 'yan baya ba su tsaya sun kishin ƙasa ba, sai kowa ya koma yana kishin abin da Malam Umar yake faɗa na 'yan gidansa, surukai, ƙanne, yayu, wanda kuma ba duba ko sun cancanta ko ba su cancanta ba. Kuma kusan duk 'ya'yan alfarma da aka musu alfarma a ƙasar nan, mun ga ba su amfani kansu ba ma, balle su amfani waɗanda suka kawo suka musu alfarma, balle kuma a ce sun amfani al'ummominsu. Saboda haka magana ce guda ɗaya: dole abin nan da Janar Buhari ya taɓa yi a lokacin soja shi za a dawo da Najeriya shi, yaƙi da rashin da'a. Duk idan ka cire ka saka dawo da da'a a ƙasar nan, batun fashi da makami, satar mutane, sata kuɗin gwamnati da sauransu, duk ta faru ta ƙare mata.
Ngadi, na san kalmar nan ba ta nesa daga bakinka, magana cin hanci da rashawa. Wasu za su ce cin hanci da rashawa shi ya kawo taɓarɓarewa abubuwa a Najeriya, wasu kuma za su ce a to me ya kawo cin hanci da rashawa? Cin hanci da rashawa shi kuma abin da ya kawo shi kila kabilanci ne, rashin yarda da juna. An taho ina ganin ka cancanci, ko kuma ina ganin ga wani ya cancanci aiki, shi ya fi kowa cancanta, sai in ce a na fi son Mungadi ya yi saboda ɗan kabila ta ne da sauransu. A rashin adalcin nan wanda kuma ana ganin shi ya taimaka wajen haɓaka ya cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa wannan baya nufin cewa sai ka ɗauki kuɗi ka sa aljihu. An kai rashin adalci ka tauye haƙƙin wani ka ba wani, shi ma dai yana iya zuwa cikin cin hanci da rashawa. Waɗannan abubuwa ne da ake tunanin ƙila gwamnatin, kamar yadda shi MI Usman ya faɗa, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari lokacin yana shugaba na soja, tana zuwa abin da ta fara yi kenan, ta fara shiga zukatan 'yan Najeriya a nuna musu cewa tunanin da ba daidai ba ba daidai ba ne, a kishin ƙasa, a yi abin da ke daidai da sauransu. Me yasa wannan karan ba mu ga irin wannan ba?
Wato abubuwan da malamai suka faɗa haka ɗin ne. Abinda shi shugaba Jonathan ya faɗa, matsalolin Najeriya haka ɗin ne, su ne matsalolin Najeriya. Amma abinda kawai ni ban yarda da magana shi shugaba Jonathan ba shine magana kabilanci, saboda ita Najeriya na ai dama an gina ta ne kan kabilanci a Matazu. Tun abin nan jamhuriya ta farko ana tafiya ne kan kabilanci, shi yasa ma aka yi majalisu daban-daban, arewa daban, kudu daban da sauransu. Ko mu 'yan jaridu mun sani, duk da wasu jaridu da aka kakkafa a Najeriya an kafa su ne kan kabilanci. A daidai lokacin da Dr. Zik na wanda Azikiwe ya kafa West African Pilot, jaridarsa ya kafa ta don ta kare muradai na kabilarsa. Haka Awolowo ya zo ya kirkiro ta ma Tribune, jaridar Tribune, ita ma don ta kare kabila da siyasar wato Yarbawa.
Tribune.
Haka shi kuma Sardauna ya kirkiro New Nigerian, ita kuma don ta kare wato muradai na arewa. Wato haka aka kafa Najeriya kuma haka take tafiya. Amma inda bambancin yake shine a daidai lokacin da a wannan lokacin ana fama da kabilanci sosai ba kamar yanzu ma, amma akwai ga wannan lokacin akwai tsoron Allah, a wannan lokacin akwai adalci, a wannan lokacin shugabannin suna da mutunci. Mutum kasancewa shi ba ɗan ƙabilar ka ba, ba zai sa ya aikata ba daidai ba ka ce daidai ne, ko ya yi daidai ka ce ba daidai ba ne, ba irin yanzu da muke kai ba. Rashin adalci shine kashin bayan matsalar da muke a nan Najeriya. Duk yadda ka yi gamin baki da kwaskwarima a Najeriya da wani structuring da wani duk abin da za ka yi, idan baka dawo da adalci a Najeriya ba, ba yadda za a yi Najeriya nan ta yi tafiya daidai. An yi sake fasali na farko lokacin wato Janar Gowon yana shugaban ƙasa, an dawo da yaƙin basasan Najeriya saboda Najeriya ta ɗinke ta zama guda, aka yi jihohi 12. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske na tabbatar da zaman lafiya a wannan lokaci. Amma yanzu mu duba mu gani mana, demokaradiyya da ta zo sai ta wargaza duk abin da shimfiɗa da aka yi a baya. Wannan sabuwar demokaradiyya ta aro wadda muka aro daga ƙasashen waje, wadda bata dace da rayuwar ɗan Afirka ba, sai ta zo da dokoki Aka zo da dokoki waɗanda aka ƙirƙiro waɗanda babu adalci a cikinsu, sai ya zama duk wanda ya samu shugabanci yana iya aikata wanda ya so, ya saci kuɗin mutane yadda yake so, a doka kuma bata kama shi ba.
Amma
Sai ya zama dokokin Najeriya suna ba da dama shugabanni suna zalunci, kuma suna kare azzalumi, suna ƙara wato dakushe talaka. Kaji yadda dokokin suke, shi yasa yanzu muka samu kamu halin da muke ciki yanzu.
To sai dai
Kamar bani ganin maganar wai demokradiyya ce ta kawo haka ko kuma tsarin shugaba mai cikakken iko ne kawo haka. Domin can Amurka yanzu abun da ya faru, wanda shine za mu shigo mu yi magana an jima kaɗan. Ai Amurka presidential system take irin wanda muke a Najeriya, amma ba ka jin maganar kabilanci, ba ka jin maganar sata ba a hukunci ba, ba ka jin maganar wani ka kamo ka ɗauko wani naka yan uwanka abokaninka ka sa su. Ga ma Trump da ɗan uwansu da surukinsa suna mulkin, amma ba su taɓa ɗaga murya a ce wai ba ai daidai ba. Saboda mai? Domin suna yin adalci gurin aikin da aka ba su bisa ga dokokin ƙasarsu.
Dokoki ke aiki, dokoki suna aiki America, shine nake cewa ba su aiki a Najeriya.
Saboda haka wato abin da Umar yake bayani shine wato ba wai demokradiyya ba, tsarin demokradiyya bane shi. Tsarin demokradiyya ai wasu na cewa ma kamar shine yafi adalci a duniya. A su masu riƙe da madafun iko su ne ba sa aiki da tanadin demokradiyya yadda ya kamata.
Matazu, a taƙaice ma kakkaje da nisa, mu ɗauki jamhuriya ta biyu lokacin gwamnatin Alhaji Shehu Shagari, lokacin National Party of Nigeria. Ai a lokacin ka kula da kabilancin, amma ba a taɓa gwamnatin dimokuraɗiyya har ta sojojin da suka biyo bayanta da ta yi albarka cikin shekaru 4 irin gwamnatin Alhaji Shehu Shagari ba. Saboda haka nake ganin matsalar ba ta dimokuraɗiyya ba ce, ta al'umma ce.
To malamai, bari mu leƙa ƙasar Amurka, inda a jiya aka rantsar da sabon shugaban ƙasa Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris. Wannan ko ya biyo bayan ja'in ja ko turjiyar da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya daɗe yana yi ta cewa an yi magudin zaɓe, shi ya ci wannan zaɓe, an yi magudi iri-iri. Ya yi ta wannan maganganu wanda ana ganin sun ƙara tunzura magoya bayan shi, har wasu suka fito suka kawo hari fa abin da majalisar dokokin Amurka, abin da ba a taɓa zaton zai faru har aka yi asarar rayuka. A ƙarshe dai an ce shure-shure bai hana mutuwa. Donald Trump ya aje mulkin nan don ko ba miƙa shi ba, ya ce ba zai halarci bikin wato miƙa mulki ba ko kuma rantsar da sabon shugaban ƙasa, duk da yake wasu tsaffin shugabannin Amurkan kamar su Bill Clinton da Obama a jam'iyyar Democrat, har ma da George Bush Jr. na jam'iyyar Republican duk sun halatta. To Trump da ya tafi yana kukan cewa an zalunce shi, zaɓen nan bai adalci ba. Su kuma magoya bayan shi suna cike da fushi cewa an ƙwace masa mulki. To amma dai abinda ra'ayi ya raja a kai shine cewa zaɓe ne aka yi mai adalci, saboda shi Trump da magoya bayan shi har aka gama ba su gabatar da hujjojin da za su gamsar da kotunan suka yi ƙararraki ba cewa eh, an yi maguɗi a wuri kaza da kaza. To duk abin maganar zaɓe yanzu ana duba ne a ga shi Joe Biden da ya zo yanzu da wace ya zo, saboda an riƙa bayyana Trump a matsayin shugaba ne mai amfani da tsoratarwa, mai tursasawa, mai son a yaba mashi, wanda baya son a soke shi, kuma ko da da niyya ko ba da niyya ba mulkin shi ya ƙara kawo baraka sosai a Amurka. To tsakanin ɓangare ɗaya wato masu sassaucin ra'ayi da kuma ana ganin kamar mulkin shi ya ƙara iza wutar wato tsananin ra'ayin riƙau na jajayen fata musamman. Yanzu Biden ya zo tare da matsaloli biyu manya, musamman ƙasa ta rabu tana cikin baraka, sa'annan kuma ga wannan matsala ta corona wadda kawo yanzu ta kwashi rayuka fiye da 400,000 a Amurka. Ya zo da jawabin yana cewa shi ya zo ne don ya ɗinke ƙasa ba don ya raba ta ba, saboda haka ba maganar jam'iyya, ba maganar abin nan jinsi, kowa ya zo a dama da shi, shine aka san Amurka da shi, kuma shine za a yi a yanzu. Umar, mutane da yawa suna ta nuna fatan alheri da kuma kyautata zaton cewa Joe Biden dattijo ne, ya san abin da yake yi kuma zai kawo sauye-sauye ba wai Amurka kaɗai ba, har ma a ƙasashen duniya. Ana fatan kila manufofin Amurka za su ɗan sassauta yadda ana ganin kamar mulkin nashi zai fi na shugaba Trump armashi. Sai dai kuma akwai haɗarin cewa duk da aka samu sabon shugaban da ake sa mashi babban guri, To ƙarshen ta sai ya gama kuma a ga bai kai wato inda aka zaci zai kai ba. Me tunaninka, wani irin tasiri ne zuwan Joe Biden kake ganin zai yi?
To wato ai bambancin ma ba ƙarami ba ne. Bambancin irin wanda ke cikin haske da duhu, bambanci irin wanda ke cikin hankali da rashin hankali. Domin yana zuwa yana cin zaɓe ma, ka ga yadda Joe Biden ya nuna hankali wurin karɓar mulki. Bai ce a yi zanga-zanga, bai ce a yi fitina ba. An bi ƙa'idojin da ƙasar ta tsara, kuma su suka kada Trump. Ba ma magana demokuraɗiyya ba kawai, tsare-tsaren ƙasar ne suka kada shi. Ya je kotuna, kotuna ba su gamsu da hujjojin da suka kai ba, in ma sun kai wasu hujjoji. To amma yanzu mu aji maganar kaye, an yi kaye kuma kaye ya yi kyau, sai mu dubi menene bambanci za a gani tsakanin wannan gwamnati da wannan sabuwa ta Joe Biden. Najeriya alal misali sun fara ganin abu na haske, domin ya cire takunkumi na ƙasashen musulmi da aka tsora musu na zuwa Amurka. Wannan duk ƙasar musulmi sun san yanzu cewa an canza wani faifai na mulkin Amurka, cewa kowa da kowa
Ƙasashen da suke rinjayen musulmi, wasu ƙasashe aka ɗauka a iya ce mutanen su daina zuwa Amurka.
Abu na biyu kuma, ya dawo da ƙasar Amurka a cikin majalisar koli ta sha'anin kiwon lafiya, wato World Health Organization.
Hukumar lafiya ta
Dawowa da ita a dawowa da Amerika cikin wannan, ba Amerika kaɗai ce ta dawo ba, a duniya ma baki ɗaya ta dawo da su. Domin Amurka ita ce tafi ba da gudunmuwa, ita ce tafi ba da tsari mai ƙarfi da taimako na kuɗi da shawara domin a magance matsaloli na kiwon lafiya na duniya baki ɗaya. Da ta killace kanta, ita kaɗai ke yi wa kanta, ta bar duniya, sai dai suka fara duban ina ne za a samu kuɗaɗe, ina ne za a samu ƙwararru, ta ina za a haɗa kansu da sauransu. To yanzu ta ce ta dawo ciki. Kuma bayan wannan, ɗumamar yanayi babban matsala ce da duniya gaba ɗaya za ta fuskanta. Dokoki wato na shugaban ƙasa na ƙudurorin executive orders ɗin da Joe Biden ya fara rushewa na Trump sun kai guda 10, kuma an ce tsarin su wurin guda 40 ne. Yana nan ɗaya bayan ɗaya yana bin su. Yanzu waɗannan da muka gani shine kai tsaye mun san ya shafi ƙasashen Afirka, ya shafi ƙasashen musulmi, ko ya shafi ƙasashen duniya baki ɗaya da Amurka ta ƙaurace ta barkanta. Muna sa ran za a ci gaba da duba waɗansu abubuwa da ya yi wanda 'yan Republican irinsa a baya ba su yi shi ba ma. Shi ya zo da su aƙidoji ne wanda ya kawo wargajewar duniya ma baki ɗaya ta hannun Amurka. Amma da samun wannan nasarar zaɓen, babu shakka ana ganin hankalin Amurkawa ya dawo, kuma za su yi mu'amala da duniya baki ɗaya, za su ci moriyar duniya, kuma duniya za ta ci moriyar su. Domin in ka duba da China da su Iran da waɗansu ƙasashe masu tasowa ma na Afirka sun kyamace Amurka, sun fara tashi baran-baran. Asiya ma sun rabu da Amurka baran-baran. Daga bayan nan ne shi Joe Biden ga alama zai dawo a yi diplomasiya ta gaskiya da mutunta juna tsakanin Amurka da sauran ƙasashen duniya.
To Muhammad Ishaq, alama daga bayanin da Umar ya yi, wato kamar ƙasashen duniya da mutane da za su fi samun natsuwa magana da gwamnati irin ta Joe Biden, kamar za ta fi sauraro maimakon abin ta misali Donald Trump, wanda ake ganin abin da ya sa gaba shine abin da zai ma Amurka daɗi. Abin da ya ma Amurka daidai shi za a yi, koda kuwa zai bata wa duniya rai. Ya samu matsala da ƙasashen Turai, an kori jakadan Birtaniya, an janye jakadan Birtaniya daga Amurka saboda wasu kalamai. Irin waɗannan abubuwan wasu suna ganin za su yi kewa Trump saboda wani abin da baka zaton zai yi shi a matsayin shugaba. Na biyu, wasu na cewa a lokacin shi bai kirkiro wani sabon yaƙi ba, wato sai ma ƙoƙarin da ya yi yadda ake ganin Amurka tana nuna ƙarfi a duniya, ana sukar ta a ƙasar jari hujja don tafi kowa ƙarfi, ya rage sojojin Amurka daga Afghanistan da Iraq, sai dai kuma da Syria, matsalar Syria ba a kai ga datsewa ba, amma dai bai kirkiro wani sabon yaƙi ba a zamanin shi, ko kuwa zuwan corona ne kuma, amma kuma yadda ya tafiyar da corona ya nuna ba wani abu ba ne, abu ne zai zo ya wuce. Ana ganin kamar bai kyauta ma jama'a Amurka ba, ya kamata ya ɗauke ta da muhimmanci. Yau maganar da ake da ana hasashen za a kila mutane 200,000 za su mutu a sakamakon corona, yau ana maganar 400,000. Shin kana ganin akwai wasu hanyoyi da misali kamar ƙasashe kamar Najeriya Za su amfana ko kuma suka amfana? Dole da akwai wasu abubuwa da shi Trump ɗin yayi wanda kila sun taimaki wasu ƙasashe wanda ya kamata Najeriya ita kuma ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta ƙara cin moriya.
To a Matazu, na farko dai idan muka duba lokacin Trump, kusan sai a ce walillahi hamdu duniya ta zauna lafiya. Sannan kuma kar ka manta cewa a lokacinsa an sa mana takaitaccen takunkumi wanda kafin ya tafi shi ma an ɗauke. Sannan kuma idan ka duba amfanin zuwan alfanun zuwan shugaba Trump da kuma koken da aka yi bayan tafiyarsa, wato kusan ya laƙana ma wato duniya darasi wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Sannan cewa an yi wani shugaba a ƙasa irin Amurka, ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfin sojar, ƙarfin tattalin arziki a duniya, amma kuma sai ya zama ba ɗan siyasa ba ne, ba shugaba ba ne a ruhi. Ya zo wato ya yamutsa al'amura, wato kusan kaco kan komai ya dagule, ya koma sama zuwa ƙasa. Wato abin da za mu ɗauka mu a Najeriya a nan shine da ake ce mana Najeriya ƙasa ce ta wato da cin hanci da rashawa ya lankwame ta da sauransu, ƙasa ce da ba mu da kishin ƙasa, ƙasa ce da muke da son kai da sauransu, irin abubuwan da muka ambata misali wanda kuma tabbas suna faruwa. Wato sai ƙara tabbatar mana cewa idan har a dimokuraɗiyance za mu cire son zuciya, mu dinga ɗauko cancantattun mutane da suka san inda za a bi wajen tafiyar da al'amura, to ina tabbatar maka Matazu, Najeriya za ta kai Amurka ko ma ta fita. Kuma haka duk ƙasashen duniya da suke da rauni, idan za su haɗe maitarsu ta daina wato ainihin a baka ɗan kuɗin omo da abun nan ko indomi kana talaka karɓa ka jefa ƙuri'a ka ɗauko ɓarawo ya sace ɗan yan kuɗaɗen ka da aka ajiye maka. To idan har za mu ɗauki darasi daga Trump cewa cancanta wata aba ce, to ina tabbatar maka ƙasashen duniya nan gaba za a samu sabuwar duniya sakamakon zuwan Trump. Ashe ba Afirkan ba ne, a ƙwaƙwalwar ce. Idan aka ce an riga ta rikice, ƙwaƙwalwa a rikice, ko mutum bai san abu ba, to ba yadda za a yi mutum da bai iya tuka mota bai tuka ta.
Mun gaji na kama kana son ka ce Trump bai taho ma Najeriya. Dan kila kana na ga 'yan Najeriya suna daga cikin wanda suka fi goyon bayan shi. Abun mamaki, masu aika ma saƙon Twitter da sauransu, an ce kusan kashi 1/5 na waɗanda suke nuna mashi goyon baya 'yan Najeriya ne. Shin wasu na nuna cewa ana buƙatar shugaban da zai iya bugun gaba ya yi abin da yake ganin shine daidai, shine zai kawo gyara a ƙasashe kamar Najeriya da ƙasashen Afirka?
In ba don da wato Trump a rayuwarsa baya da tarihi na iya mulki ko shugabanci na komai in ba na kamfaninsa ba, saboda haka duk abin da ya na soki burutsu bai kamata ma a yi mamaki ba. Sannan kuma shine shugaba wanda baya bayan nan da wanda ya fi kowa ƙin jinin wato baƙar fata, wanda saboda kalamai da irin abubuwan da ya kai na ƙin jini ya sa har 'yan sandan Amerika suka samu damar kashe baƙar fata a Amerika, wanda har yanzu ba a yi wani abu ba. Wato daga cikin abin da ya faru game da canjin mulki a Amerika, abin da ya fi ƙayatar da ni shine wato lokacin da Biden zai karɓi mulki bai yi irin yadda shugabanninmu ke yi nan ba, a tsaya a yi ta sukar gwamnatin da ta wuce. Abu biyu ne kawai ya faɗa waɗanda yake suka ga Trump. Abu na farko dai ya yi suka ƙwarai da gaske akan yadda Trump ya yi kunnen uwar shegu da matsalar corona, wanda ya ce wato cikin shekara guda corona ta yi ma America barnar da yaƙin duniya na biyu ma bai yi mata ba. Kaga a ce shugaba ya kau da kai, 'yan ƙasa na mutuwa, wannan Biden ya soke shi. Biden kuma ya soki harin da aka kai a dandalin Capitol, inda aka yi tashin hankali don a hana wato ba da mulki ga sabuwar gwamnati. Wannan abun su ne kawai suka biyu wanda Biden ya yi ma Trump, wanda yake kuma duk gaskiya ne, kuma 'yan Amurka sun ji daɗin waɗannan soke-soken. Amma bancin shi, ana sa rai cewa shigowar Biden zai taimaka ma Afirka ta hanyoyi daban-daban, musamman ta samar da wato kayayyakin yaƙi da samar da kasuwanci da shige da fice, wato da kuma bunƙasa zaman lafiya ma a cikin ƙasashen Afirka, wanda ake ganin da yawa mamayar da ake samu da kuma ingiza rashin zaman lafiya da rashin tsaro a Afirka, ana suka Amurka kware, ana zarginta da hannu ciki. Kuma ana sa ran yadda Trump ya yi tsokana, don ƙwarai ake cewa zamanin Trump duniya ta zauna lafiya. Trump ya yi tsokana don an san yadda ya kashe hafsan hafsoshin, suka kashe hafsan hafsoshin Iran da wannan lokaci da Iran ta mai da martani ko da akan Isra'ila ne, da yanzu duniyar ta ƙara rikicewa. Kuma an ga ruwa da tsakin da
Amma ta mai da martani a Iraq, sansanonin sojan Amurka.
Eh to, amma ai kaga ba nan ne ya kamata ta mai da martani ba.
Domin inda duniya ta sa ran Amerika ta mai da martani, Iran ta mai da martani shine akan Isra'ila.
Anya.
Domin duk tsokana aka yi ma Iran, babu inda da ka harare ta za ta yi dakuwa ta zagi Isra'ila, nan ne kawai take so ta mai da hari idan Amerika ta taba ta. Kuma ga irin ruwa da tsakin da Amerika ta yi a yaƙin Syria, shi ma kaga wuri ne inda da akwai lokaci da mun yi fashin baki a kan irin tashin hankalin da yake iya kawowa ya hargitsa wato Gabas ta Tsakiya gaba ɗayanta.
To madalla, ina ga sai mu dakata a nan domin kuwa lokacin da aka ɗeba mana ya cika. Masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen filin namu na yau. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, Umar Faruk Musa da Muhammad Ishaq Usman da Sha'ibu Mangadi, Abubakar Matazu ke cewa huta lafiya.